Barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin percentage. Kamar yadda muka faɗa, za mu calculating na percentage by mass of hydrogen and sulfur in tetraoxosulfate 6 acid, which is H2SO4. Kamar yadda muka sani, mass of hydrogen is equal to 1, that of sulfur 32, that of oxygen is 16. Don haka idan za mu nemo percentage na hydrogen a farko, sai mu ce za mu nemo percentage by mass of hydrogen daga cikin H2SO4. Yadda za mu yi hakan shine, idan mu manta da formula mu ba, shine muka ce idan muna neman percentage na x daga cikin y, za mu ce x over y multiply by 100. Don haka abin da zai faru a nan shine za mu ɗauko mass of hydrogen over mass of H2SO4 multiply by 100, shine zai ba mu percentage by mass of hydrogen daga cikin compound ɗin H2SO4. Don haka yanzu hydrogen namu shine maimakon x, sannan H2SO4 shine maimakon y. Don haka abin da zai faru a nan shine sai mu ɗauko hydrogen mu sa maimakon x, sannan mu ɗauko H2SO4 mu sa maimakon y, sai ya zama muna da H2 over H2SO4. Sai muna da H muka ce is equal to 1, don haka sannan H2 kuma is equal to 1 in nan times 2, mana H ɗin is 1 and is 2 atoms of hydrogen. Don haka sai muna da 1 times 2, sai ya zama 2 a sama. A ƙasa kuma H2SO4 kuma is equal to 98. Idan mun yi calculating, sai ya zama muna da 2 over 98 multiplied by 100, which is equal to 2.04%. Don haka ashe percentage na H2 daga cikin H2SO4 is equal to 2.04%. Yadda kar mu manta da sa sign na percentage ɗin nan. Haka kuma mun zo calculating na percentage by mass of sulfur, shi ma za mu ce mass of sulfur kamar da muka sani 32 ne, ko kuma in ce dai za mu ce za mu nemo mass of sulfur a matsayin x, sannan mass of H2SO4 a matsayin y. Sai ya zama a wurin x za mu sa S ɗin nan, ko kuma in ce sulfur, sannan a matsayin y kuma za mu sa H2SO4. Sai ya zama sulfur, in mun duba a cikin H2SO4 ɗin, is only one atom. Don haka sulfur is 32, sai muna da 32 over H2SO4 kuma is 98, sai zama 32 over 98 multiplied by 100, shine zai bamu percentage na wannan sulfur daga cikin H2SO4. Idan muka ce 32 over 98 multiplied by 100, zai zo ya bamu 32.65%. Don haka percentage na hydrogen daga cikin H2SO4 is equal to 2.04%, sannan percentage na sulfur daga cikin wannan H2SO4 is equal to 32.65%. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi, sai dai zan barka da tambaya: shin za ka iya nemo percentage na oxygen daga cikin wannan H2SO4? In eh, ka gaya min a cikin comment ƙarƙashin wannan bidiyon. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.